Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa afdalu salatu wa atammu taslim ala sayyidina wa habibina wa shafi'ina Maulana Muhammad al-mab'us rahmatan lil alamin, khatiman nabiyyin wa imamil mursalin wa qa'idil gurril muhajjalin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi al-hadin al-muhtadin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'ad, yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri na Musulunci Hanyar Rayuwa. La'akari da cewa wannan wata na Zulhajji na hijira ta 1443 ya kama, kuma har an ayyana ranar Arfa cewa za ta zama ranar Juma'a idan Allah ya nuna mana. Don haka nake ganin a wannan mako karatunmu zai karkata ne akan abin da ya shafi fadala da kuma fifiko na waɗannan kwanuka guda 10 na Zulhajji da kuma buƙatar da ake yi wa musulmi na yawaita ibada a ciki, kamar yadda Alƙur'ani ya karantar da mu da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ya ku ƴan uwa musulmi, yana daga fadalar Allah subhanahu wa ta'ala cewa Allah yakan sanya mana lokuta na ibada domin samun kusanci da Allah da kuma ƙara yawan ibada. Haka nan ma waɗannan lokuta masu fifiko in sun gitto wa musulmi, ba a son su zo su wuce haka nan ba tare da mutum ya ci riba su ba, ya amfana da su ta hanyar ƙara ƙoƙari da jin tsoron Allah da yawaita ibada da nisanta saɓon Allah ƙarami da babba. Kasance waɗannan kwanuka sun riga sun fara, ya ya kamata mu fuskance su ko mu yi mu'amala da su? Abu na farko, malamai suna cewa duk wani lokaci mai alfarma idan ya zagayo, to daga cikin yadda ake so a fuskance shi shine fara shirya tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala akan abin da aka yi baya na kurakurai da laihuka da kuma azama akan yin abin ƙwarai cikin abin da ake fuskanta. Ƙur'ani na gaya mana cewa wa rabbuka ya khalaqu ma yasha'u wa yakhtar. Ubangijinka subhanahu wa ta'ala shi yake halitta abin da ya so, ya zaɓi abin da ya so. Za mu ga a cikin annabawa Allah ya fifita manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, a littafai Allah ya fifita Alƙur'ani, a cikin garuruwa Allah ya fifita Makka, a ranaku Allah ya fifita wannan Arfa, a darare Allah ya fifita wato dararen nan na kwana 10 na Zulhajji ko kuma kwana 10 na ƙarshen watan Ramadana. Haka dai Allah ke fifita rana ko wuri ko lokaci ko wani mutum ko wani abu. Cikin mala'iku an fifita mala'ika Jibril, a cikin watanni an fifita Ramadan, a cikin duwatsu an fifita dutsen Uhudu da sauran irin abin da Allah ya halitta, ya zaɓi abin da yake so ya zaɓa. To shi ma waɗannan kwanuka na Zulhajji mun samu cewa Musulunci ya koya mana suna da matuƙar fifiko da daraja, kuma suna cikin wata mai alfarma. Don haka idan sun kama, abu na farko da ake buƙata daga wajen musulmi shine tuba ga Allah tun ma kamin kamawar waɗannan kwanuka. Tuba ga Allah kuma ma'anar shi dawowa zuwa ga Allah ta hanyar nadama kan abin da ya gabata da kuma nihin an bar saɓon Allah, sannan kuma ana neman gafarar Allah. Ƙur'ani na ce mana wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun, aya ta 31 a suratul Nur. Allah na cewa kuma ku tuba zuwa ga Allah baki ɗaya, ya ku masu imani, don ku samu babban rabo. Bayan mutum ya tuba ga Allah, kuma tuba sharaɗin shi guda uku ne: nadama kan abin da ya wuce, barin laihi sadda ake yin shi, kuma niyyar ba za a sake yin irin wannan zunubin ba har ƙarshen rayuwa, sai kuma abin da hali ya yi. In kuma akwai haƙƙin wani, a mai da haƙƙi ga mai haƙƙi. To bayan an yi wannan, abu na biyu shine ya zama cewa mutum ya yi tsari da shiri da tanadi kamar filan na me yake so ya yi a waɗannan kwanuka, yadda zai ci riba su. Yadda mun sani, misali, in mutum zai je yana son ya samu da kaka mai albarka, dole tun daga farkon damuna ke fara shiri, tun daga gyaran gona, kai mata taki, shukka, menene, ban ruwa, kula da ita, har zuwa a kai a yi girbi. Haka in mutum na son ya kasuwanci, tun daga neman jari da tunanin wace irin sana'a zai yi, da ya zai yi ta, ina zai sawo, me zai sauwa, wa zai sayan mawa. To haka nan shi ma wanda yake son ya je lahira lafiya, dole sai ya yi tsari me yake son ya yi wanda in ya je lahira za ta bulle mashi. To shi sa cikin wannan kwanuka sai mu shirya muka tsara bauta ma Allah a ciki na yawan ibada, tun daga abin da ya shafi tsaye da sallolin farilla, yin nafilola, sadaƙoƙa, zikirora da sauran abubuwa na kusanci da Allah. Allah na ce mana a Qur'ani: wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin, ƙarshen surar Ankabut.
Cewa duk wanda ya ƙoƙari a hanyar Allah don neman yarda Allah, Allah subhanahu wata'ala zai shirya da shi zuwa hanyar da ake samun yarda Allah da kusanci da shi. Abu na uku, nisanta saɓon Allah gaba ɗaya. Dama ko watanni masu alfarma ne ko ba su ba ne, ko kwanaki masu alfarma ne ko ba su ba ne, ba su da aka ce musulmi ya saɓon Allah. To balle kuma a kwanaki masu alfarma da watanni masu alfarma da wurare masu alfarma da lokuta masu alfarma. To ana yana cikin kwanaki da wurare da lokuta masu alfarma, domin ana samun kwanaki a cikinsu gaba ɗaya 10 ɗin masu alfarma ne. Sannan watan gaba ɗayan shi mai alfarma ne. Sannan akwai wuraren da ake ibada a wurare masu alfarma ciki, kamar tsayuwar Arfa da ake yi da kwanakan ayyukan haji irin zaman Mina da sauran wurare masu alfarma da ake amfani da su a cikin waɗannan kwanuka. To ana son a kiyaye alfarma Allah gaba ɗaya. Allah na cewa man yu'azzim sha'airallah fa innaha min taqwal qulub. Wanda ya girmama alamomin addinin Allah yana daga alamun cewa shi mai tsoron Allah ne. Sannan kuma a wurin barin saɓon Allah, dama Allah subhanahu wata'ala yana cewa wa ma umiru, yana cewa wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ba a halicce mutum da aljani ba sai dan ya bauta ma Allah. An yi halicce mutum ne dan ya bauta ma Allah, ba don ya saba ma Allah ba. Don haka sai ƙoƙari ya kai ga cewa abin da yake yi bauta Allah ne, ba saban Allah ba ne. To sai abin da ya shafi fadalar waɗannan kwanuka na Zulhajji da kuma fifikon su akan sauran ranaku. Malamai sun ƙirga abubuwa fiye da 10 da yake nuna daraja da girman waɗannan kwanuka masu alfarma. Abu na farko suka ce a ƙasama anna Allah ta'ala a ƙasama biha. Allah ya yi rantsuwa da waɗannan kwanuka guda 10. Shi ko Allah ba zai rantsuwa da wani abu ba sai abin da Allah na son ya gwada mana girman shi a rayuwarmu ko addininmu. Dama dai duk musulmi ya san girman Allah. To duk aka ce wannan abu Allah ya kai ga ya yi rantsuwa da shi, to yana son gwada mana girman abun ne a rayuwarmu. Allah na cewa bismillahir rahmanir rahim wal fajri wa layalin ashar. Allah yana cewa ya yi rantsuwa da alfijiri. An yi saɓanin wani alfijiri ne, an ce alfijirin ranar sallah, a alfijirin ranar Arfa, a alfijirin sabuwar shekara, a wasu na ce alfijirin kowace rana ma Allah ya yi rantsuwa da shi. Ala ayyi halin dai Allah ya yi rantsuwa da alfijiri, sai ya ce wa layalin ashar, da darare guda 10. Su ma an yi saɓanin dararen guda 10 ɗin nan waɗanne ne. Wasu na ce kwanaki 10 na daren ƙarshen Ramadana su ake nuhi, wasu na ce a'a kwanaki 10 na farkon watan Almuharram, wasu na ce a'a abinda da Allah ke nufi kuma shine mahi rinjaye mahi inganci kwanuka 10 na farkon wannan wata na Zulhajji, kuma an samu daga hadisai sun tabbatar da haka. To cewa Allah ya yi rantsuwa da kwanakin nan ko dararen nan ya ishe su daraja, ya ishe su girma, ya ishe su fifiko da matsayi akan sauran ranaku da darare. Abu na biyu, annaha al-ayyamul ma'lumat allati shara'a fiha dhikruhu. Ita ce kwanakin da ake ce ma ayyamun ma'lumat, wanda Allah ke cewa wazkurullaha wa yazkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am a suratul Hajji aya ta 28. Cewa kuma mutane su rinka zikirin Allah a cikin waɗansu ranaku sanannu. Akwai ayyamun ma'lumatin, akwai ayyamun ma'adudatin. Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu, wanda annabi ya mai shaida cewa ya iya fassara Qur'ani, ya ce ayyamun ma'adudatin 11, 12, 13 ga wannan watan, kwanakin zaman mai kenan. Amma ayyamun ma'alumatin daga 1 ga wannan wata, wato ranar Alhamis kenan, har zuwa ranar Juma'a ta dawo 9 ga wata, ko kuma ranar 10 ga wata, ranar Asabar, ranar sallah. To su ne ayyamun ma'alumatin, kwanuka sanannu. To Allah ya shi kullum Allah yana son a yi zikiri, ko yaushe Allah na son a yi zikiri, ko ina Allah na son a yi zikiri, amma a waɗannan kwanuka musamman Allah ya keɓe su cewa ku yi zikirin Allah a ranuka sanannu 1 ga wata zuwa 10, ku yi zikirin Allah a ranuka wato ƙididdigaggu 1 ga wata zuwa kuma 3 ga wata, shine kwanakin 13 ga wannan wata. To kaga Allah subhanahu wata'ala yana cikin fadalar wannan wata cewa Allah ya yi horo da ya zama cewa ana yawan zikirin Allah a cikinsu. Abu na uku, ya zo a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi ma waɗannan ranaku ko darare shaida cewa su ne ranakun da Allah ya fi son a bauta mai a ciki. An samu hadisi daga Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara masa yadda, daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce Annabi ya ce afdalu ayyami duniya ayyamul ashri, mafifitan kwanukan duniya gaba ɗaya kwanuka 10. Sai shi mai ruwa ya ce ya'ani asharu zulhijja, wato kwana 10 na Zulhajji. Wai duk kwanakin duniya da ake da su, to ba waɗansu ranaku duniya da suka kai girman waɗannan kwanuka guda 10 a wajen Allah subhanahu wata'ala. Har ma a cikin hadisin yake cewa ƙila Wala misluhunna fi sabilillah? Ya manzo Allah, ko da mutum jihadi don Allah ya je, ba zai samu wata fifikon shi da girma ne da daraja ta ba zai kai girma wanda ya bauta ma Allah a waɗannan ranuka guda 10 ba? Sai manzo Allah ke cewa wala misluhunna fi sabilillah illa rajulun gafara wajhahu biturab. Yace sai dai, ya ce ko da jihadi ya te don Allah ya dawo, to ba zai samu wato ya ladar da ta taka ba in ka bauta ma Allah a waɗannan kwanuka, sai idan ya je wurin jihadin ya gamu da mutuwa, ma'ana bai dawo ba. ‘Yan uwa, abu na huɗu, wannan kwanuka a cikinsu ne ake samun wannan Arfa, wanda bana arfan mu za ta kasance ne ranar Juma'a, domin kuwa Alhamis 1 ga wata, kaga Juma'a zai zama 9 ga wata, Asabar a yi sallah in Allah ya raya mu. To a wannan cewa akwai wunin Arfa a ciki, wanda kuma wunin Arfa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa mana girmanta da muhimmancinta, har ma hadisi ya mana horo cewa mai azumin Arfa. Aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama akan fadalar wunin Arfa, ya ce wunin Arfa, wato wanda ya azumin wannan wuni, yake cewa Allah zai gafarta mai zunubin shekara 2. Shekarar da aka gaba Allah zai gafarta mai, shekara mai zuwa Allah zai gafarta mai. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa afdalu yawmin, mafificin wuni da rana ta bullo a cikin shi, yake cewa kai afdalu zikir, yana cewa afdalu du'a alhamdulillah, mafificiyar addu'a alhamdulillah, mafificin wuni wunin Arfa. Sai ya ce mafi tsadar abin da na faɗa ni da annabawan kafin ni shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kuma an rawaito cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce wunin Arfa ana ce mata yawmul hajjil akbar, ranar babban hajji na duk duniya na musulmi. Ana ce mata yawmu magafarta zunub, ranar gafarta zunubai. Ana ce mata yawmul itiqi minan nar, ran da Allah ke yanta bayi daga shiga wuta. Sannan kuma ana cewa ba wata rana a duniya da Allah yake wa mutane gafara da rahama da yafewa kamar wunin Arfa, musamman wanda ke tsaye a filin Arfa. Ba wanda zai tsaya a filin Arfa ya bar filin Arfa sai Allah ya gafarta mashi. Haka nan ma wanda ke gida ya samu dama ya azumin Arfa, kai ko bai azumin Arfa ba, ya raya wannan wuni da zikirin Allah, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, da karanta Alqur'ani da addu'o'i, shi ma a wannan wuni Allah zai gafarta mashi. Abu na biyar, a cikin waɗannan kwanuka ne guda 10 ake samun yawmun nahar, ranar layya, wanda ita ranar layya ɗin nan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya cewa a azamal ayyamu inda Allahi yawmun nahar, mafi girman ranaku a wurin Allah ranar layya. Ma'ana ko ma cikin kwanakan nan kuma, kwanakin nan guda 10, to ba wanda ya kai girman wunin Arfa da ranar sallah. Domin shi ranar sallah, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa shi ranar sallah, to ba wata ibada da mutum zai yi ma Allah da ta kai ga yanke dabban layya. Duk abin za ka yi ma Allah da sallah babba, idan dai ba farilla ba ne, to bai kai girman a sai dabba a yanka domin kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala ba. Kuma wannan dabbar, Annabi yake cewa ba za ka yanka jinin ya zuba ƙasa ba har sai Allah ya karɓa, sai Allah ya gafarta maka. Ka dibi irin gaugawa zuba jini, kana yanka wuƙa ka san jini zai zubo, zai kuma zai yana ya zubo zai kai ƙasa. To amma Annabi ce kamin ya kai ƙasa Allah ya anshi wannan ibada taka kuma Allah ya gafarta maka. Ƴan uwa, a cikin wannan ranaku dai, cikin fifiko ne cewa abu na shidda, wato rana ce a cikin wannan kwanuka da ake son a yawaita ibadu a cikinta. Ibadan nan ya haɗa da tsaye da sallah, ana yin sallolin farilla, ana sallolin nafila. Abu na biyu akwai sadakoki. Abu na uku akwai ibadar layya. Abu na huɗu akwai aikin haji. Kwanukan haji suna farawa ne 8 ga wata, 9 ga wata, 11, 12, 13, an gama aikin haji. To cikin waɗannan kwanuka farkon su ne 8 ga wata, 9 ga wata ake fara aikin haji zuwa 10 ga wata, wanda har ma Annabi na cewa cikin hadisi, alhajju Arafa. Arfa ita ce takamammen abin da an makasudi a cikin aikin haji, wanda da ka rasa ta, ka rasa haji. Kuma in an samu Arfa, duk abin da ya lalace za akwai kanikancin da za a yi a iya gyara shi, wato in dai kuskure ne aka samu ba ganganci ba. ‘Yan uwa masu girma, malaman musulunci sun ƙarin haske akan waɗannan ranaku na Zulhajji da kuma yadda ake son a fuskance su da yawaita ibada a ciki. Domin an samu hadisi Daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kamar da Bukhari ya rawaita daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda, yace Annabi ya ce: ma min ayyamin al'amalu salihu fiha ahabba ila Allah min hadhihi al-ayyam. Yace ba waɗansu ranaku na duniya da Allah ya fi son a bauta mai a cikinsu, a yawaita ibada, kamar waɗannan kwanuka guda 10 na Zulhajji. Sai shi mai ruwaya hadisi ya ce ya'ani ayyamul ashri, yana nihin kwanuka guda 10 na watan Zulhajji ɗin nan. Ƙalu, sahabbai suka yi tambaya suka ce: ya Rasulullah, wadal jihadu fi sabilillah? Ya manzo Allah, ko da jihadi mutum zai fita? Abin da yasa suke jinjina jihadi, suke auna nauyin ibada da jihadi, girman jihadi da matsayin jihadi da muhimmancin jihadi da mutuwar shahada ya sa a musulunci in mutum ya je jihadi don Allah ya mutu, saboda gaskiya ta mai yawa, saboda tsananin garanti, ba a mai wanka, ba a mai sallah, ba a mai lakafani, haka za a kai ma Allah shi. Jinin ma zai tashi ran kiyama yana ɗanye sharaf kamar yanzu ya mutu, kuma yana ƙamshi waye almiski. Sannan ran kiyama mai mutuwa wato shahada yana da matsayin da sai ya bi ɗan ma waɗansu bayi ceto a wurin Allah subhanahu wata'ala. Sannan duk duniya, duk hanyar da mutum ya biya mutu, ba wanda zai mutu ya koma fatan Allah ya sa ya ƙara rayuwa ya ƙara mutuwa sai mutuwar shahada. Amma duk hanyar da mutum ya biya ta lahira bai ya ƙara mutuwa saboda bala'in mutuwa da azabata. Amma mai mutuwar shahada yana gurin da za a sa mai rai ya dawo ya ƙara jihadi, ya ƙara mutuwa, ya koma, ya ƙara dawowa, ya ƙara koma, har sau 70 yana so a yi mashi wannan saboda girman mutuwar shahada. To amma duk da haka Annabi ya ce ko da jihadi mutum ya je don Allah, in ka bauta ma Allah a waɗannan kwanuka guda 10, mai zuwa jihadin can bai hika ba. ‘Yan uwa, mu kalli girman jihadi wanda ana iya zuwa a cire ma hannu ko a cire ma ƙafa ko ma a kashe ka gaba ɗaya, ka rasa rayuwarka da dukiyarka da komi. Amma ana ce ko da jihadi ka je, to wanda ya je jihadi bai yi wanda ya bauta ma Allah a waɗannan kwanuka ba. Sai ce illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi thumma lam yarji min dhalika bi shay. Sai kuma in ya tahi da rayuwa ta da dukiya ta ba abin da ya dawo. Amma in ya je jihadin nan ya dawo bai shahada ba, to zuwa jihadin shi kawai bai sa ya hika auren Allah ba. In ya ta ya dawo da dukiya ta bata kare ba, zuwa jihadi ne bai sa hika, amma sai ya rasa rayuwa ta, ya rasa dukiya ta, ma'ana sai in ya samu shahada. Ita kuma mutuwar shahada dama ba abin da ya kai ta. Shi yasa Allah ke cewa wala taqulu liman qutila fi sabilillahi amwatan, wanda ya mutuwar shahada kada ma ka ce ya mutu, inji Allah, bai mutu ba. Ƴan uwa, abin da zai sa a ce ya kai girman mutuwar shahada ko matsayinta, ya kamata mu san abin nan mai girma ne, mai daraja ne. Haka nan ma ‘yan uwa, a cikin wannan hadisi akwai abubuwa kamar haka. Na farko, faɗa ma musulmi fadala waɗannan kwanuka. Na biyu, faɗa mana muhimmancin yawaita ibada a ciki. Na uku, faɗa mana cewa buƙatar mu yawaita ibada ɗin domin samun abin da ake samu a wajen Allah na gafara da rahama. To me ya kamata mu riƙa yi a cikin waɗannan ibada, a cikin waɗannan kwanuka? Daga ciki dai dama kwanaki ne wanda ake aikin hajji a ciki. Mun gani cewa Allah na cewa a cikin Alƙur'ani, inna yana cewa yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitul linnas. An tambaye manzo Allah game da watanni, sai ce ai dama Allah ya sanya watanni ne wato domin kiyaye lokuta da kuma lissafi. To shi ma aikin hajjin Allah na cewa alhajju ashhurun ma'lumatin, hajji waɗansu watanni ne sanannu. Shi ne malamai ne ce wato dana fara daga watan Shawwal, Zulqa'ada, Zulhajji. Waɗannan su ne watannin da ake hajji. To amma musamman shi Zulhajjin sunan shi ma Zulhajji, watan da ake hajji a cikin shi. To kuma shi hajji na idan an yi shi an yi mai kyau, Annabi na cewa al'umratu ila al'umrati kaffaratu lima bainahuma wal hajj mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Tsakanin wata umra zuwa wata umra idan kayi, in ka taɓa yin umra shekara 1 ko shekara 10 ko shekara 20 baya ko 30 ko 50, ba ka ƙara komawa ba sai bana, kana zuwa duk abin da tsakanin waccan umra da wannan umra ta bana, Allah ya kankare wannan zunubin. To amma shi ko in kai hajji karɓaɓɓe wanda ba rafasu, ba lagawu, ba fusuku, ba jadalu, to Allah na cewa, Annabi na cewa alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna, hajji karɓaɓɓe bai da sakamako sai shiga aljanna. To kuma ga ana yi ne a cikin waɗannan kwanuka na kwana 10 ga Zulhajji. Abu na biyu, akwai buƙatar azumi. Azumin nan kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa mana a hadisul qudusi, Allah na cewa kullu amalin min adama lahu illa sawm fa innahu li wa ana ajzi bihi, wanda Bukhari ya rawaito wannan hadisi, Muslim ya rawaita cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk aikin ɗan adam nashi ne in banda azumi. Amma azumi na Allah ne, don Allah ake yi, Allah yake amsa, Allah yake bada sakamako. A nan Akwai buƙatar yawaita azumi a waɗannan kwanuka. Malamai na cewa in so samu ne, ana son ka yi azumin kwanakin nan gaba ɗaya, tun daga ran Alhamis ɗin nan 1 ga wata har zuwa ranar Arfa 9 ga wata. Ranar sallah ma da safe za a kame baki, ba za a ci abinci ba, duk da shi ba azumi ba ne, amma za a kame baki, ba za a ci abinci ba har sai an je idi an dawo. Sannan in za a ci abincin, sai a fara ci da abin layyan mutum in ya samu damar yin layyar, kuma in zai iya jira. Amma in bai samu dama ba, to aƙalla dai wurin Arfa kada ya kasa yin azumin shi. Malamai sun ce kowane azumi a cikin wannan ranaku yana daidai da azumin shekara ɗaya. Kowane kwana ɗaya in kai azumin shi, ka samu lada a wurin Allah kamar ka yi azumin shekara ɗaya cikakka. Kaga wannan irin fadala, girmanta ya isa. To kuma ga azumin Arfa, mun yi bayani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda azumin Arfa zai kankare mai zunubin shekara 2, shekarar gaba da shekarar baya. Haka nan ma ana buƙatar tsara sallah. Dama ita sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu, hadisan Bukhari. Wato bayan an tsara farilla, to ana son a ƙara da nafilola. Kai nafila kayan azahar, nafila bayan azahar, nafila kamun la'asar, nafila bayan magariba, nafila kafin isha'i, nafila bayan isha'i. Akwai qiyamul laili ko tahajjud, akwai shafa'i da wuturi, akwai rak'atan alfajri, akwai sallar duha, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi ingantacce ya nuna mana ran kiyama ana auna sallaka ta farilla ne, idan ta yi kyau ka samu ka tsallake, in ba ta yi kyau ba, don fadal Allah da karimcin shi sai ce a duba a gani kana nafila. In an yi sa'a kana yi, sai Allah ce ya anshi nafilolanka a matsayin farilla, sai a hada a tada farilla. To a nan ne ake buƙatar yawaita nafilola. Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa wanda yayi sallah raka'a huɗu kamin azhar, raka'a huɗu bayan azhar, Allah ya haramta jikin ne shiga wuta. Wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa Allah ya yi rahama, Allah ya rahama ga mutumin da ya nafila raka'a huɗu kamin la'asar. Kaga duka akwai hadisai da yawa masu kwaɗaitar da mu akan yawaita nafilola, har ma akwai asunanin rawatib, wato sunnonin da a tare da farilla. Ba wata sallar farilla da ake yi har sai Annabi na yin nafila kahinta ko bayanta, kuma ya korar da mu, ya kodaitar da mu, ya koya mana mu riƙa yi. Abu na huɗu, yan uwa, ana buƙatar yawaita kabbarbari da zikirora a cikin waɗannan kwanuka da Allah Annabi ke cewa ma min ayyamin a'zamu inda Allahi wala ahabba ilaihi al'amal fihinna min hadhihi al-ayyam al-ashr fa kasaru fihinna min at-tahlili wat-takbiri wat-tahmid. Hadisin Imam Ahmad daga Abdullahi dan Umaru, Allah ya kara masa yarda, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya cewa ba waɗansu ranaku suka zama mafi girma wanda Allah ya fi so a bauta mai a ciki kamar waɗannan kwanukan. Sai manzo Allah yake cewa fa akasaru fihinna min at-tahlili, ku yawaita tahlili, shine la ilaha illallah, la ilaha illallah, shine tahlili. Wata kabir, da kabbara Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wata hamid, da tahmid shine alhamdulillah, alhamdulillah. Misali kamar ka ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, ko ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, wala ilaha illallah, Allahu akbar, wallahu akbar, walillahi alhamd. Ko dai da wanda ka fara yayi daidai. Ana so da yawaita zikirin Allah a ciki. Kai Bukhari ma ya ruwaita cewa sayyidina Abdullahi bin Umar da sayyidina Abu Huraira, Allah ya kara musu yadda, ya kharujani ila suqi fi ayyamil ashari yukabbirani wa yukabbiru an-nas bi takbirihima. Suna tashi su tai kasuwa, ba su sayan komi, ba su sayi da komi, don ɗaya suna mutane ana yin kabbar a waɗannan kwanuka. Da sun shiga kasuwa sai su kama Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, wala ilaha illallah, Allahu akbar, wallahu akbar, walillahi alhamd. Sai a ji kasuwa gaba ɗaya ta ɗauka, suna yi ana amsawa, suna yi ana amsa. Hikima shine sun tuna wa mutane kwanakin zikirin Allah ne. Mun sani kasuwa akwai shagala, akwai gafala, akwai rafkana, saboda ɗaukar hankali ga abin da ke damun mutane na sha'anin kasuwanci, sai da sayarwa. To amma da ya shigo suka kama kabbar na Abdullahi bin Umar ko Abu Huraira, saboda bin umarnin Allah da ke cewa wa zkuru smallahi fi ayyamin ma'lumatin wa zkurullahi fi ayyamin ma'dudatin. Sai suna shiga har kasuwanni suna tuna wa mutane a riƙa yin waɗannan kabbarbari, to balle kuma a masallatayya. Don haka nan ma malamai suke cewa ana buƙatar in za a yi kabbarar ko zikirin ko tasbihin ka rinƙa yi a fili, don ƴan uwa jama'a, wanda ya shagala, wanda ya rafkana, wanda ya mance, yana ta hankalin shi ya ɗauku yana chatting, ko hankalin shi ya ɗauku yana office, ko hankalin shi ya ɗauku yana kasuwa, ko hankalin shi ya ɗauku yana tuƙi, sai an tuna mai to kwanakin zikiri ne, ana son zikirin Allah da yawa, sai ya kama. Haka nan ma malamai suka ce an ruwaito cewa ana buƙatar bayan sallolin farilla guda 20 Daga ranar sallah, daga sallah azahar ta ranar sallah, a riƙe waɗannan kabbarbari har zuwa wato ƙarshen sallah asubahi ta rana ta huɗu kenan, zai zama sallah guda 20 kenan. To shi ma ana son a waɗannan kabbarbari, su ne ayyaman ma'adudatin. Abu na biyar, ana son yawan sadakoki, sadaka. Dama Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana ce mana a cikin hadisi, ma naqasat sadaqatun min malin, kamar yadda Imam Muslim ya rawaita, dukiyar mutum bata taɓa ragewa ba wai don yana yin sadaka. Sannan wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mutane ran kiyama suna shiga inuwa ne gwargwadon yawan sadakar su. Shi yasa lahira wani za a mai runhwa ta kai girman Gusau, wani za a mai runhwa ta kai girman jihar Zamfara, wani za a mai runhwa ta kai girman Najeriya, wani kuma bata wuce faɗin lema ba. Gwargwadon yawan sadakarka, yawan inuwa ka lahira. Sannan wani hadisi Annabi na cewa sallallahu alaihi wasallama, ittaqun nara walau bi shiqqi tamratin. Ku ji tsoron shiga wuta, ku kiyaye kanku shiga wuta ko da tsagen dabino. Duk talaucin ka dai ba a cewa ka kasa mallakar dabino guda. To in shi dai Allah hore ma, ka raba biyu, ka ci rabi, ka ba wani rabi. In Allah ya amsa maka wannan, yana iya zama ma shiga aljanna, yana iya zama ma tsira, kana iya samun rahama saboda tsagen dabino. Balle kuma in Allah ya baka da yawa, ka bayar da yawa. Yana cewa la yunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qadara alaihi rizqahu falyunfiq mimma atahu Allah. In Allah ya wadata ka, ka ba mutane da yawa. In baka da shi, ɗan kaɗan kake da shi, ɗan kaɗan ɗin kaɗan ɗiba ka ba wani. Musulunci yana son ka bayar gwargwadon halinka. ‘Yan uwa, malamai sun yi bayanin kalolin ibada da ake son a yawaita a cikin wannan wata, wanda suka haɗa da abubuwa kamar haka. Na ɗai, yawan karanta Alƙur'ani da koyon Alƙur'ani da karantar da Alƙur'ani. In ma so samu ne, ka sauƙi Alƙur'anin gaba ɗaya cikin kwanakin nan 10, daga Baƙara har Nasi ka sauke. Na biyu, ana son yawan istighfari, tuba ga Allah, neman gafara, neman rahama. Na uku, ana son ci gaba da ƙara biyayya da girmamawa da mutuntawa ga iyaye da kuma taimaka musu da abin da Allah ya hore maka, ma'ana irin yi musu kayan sallah, irin sai musu ragon layya, irin duk abin da za su yi farin ciki na abinci, abin sha, in ba su da hali ka ɗauki nauyin su. Na gaba, ana son yawan sada zumunta a dukkan kwanakin duniya, amma a wannan kwanuka ana son a ƙara. Sannan ana son wato yawan yaɗa sallama, duka da musulmi, assalamu alaikum, shi ma sadaka ne, assalamu alaikum, assalamu alaikum, da kuma magana mai daɗi. Sannan ci da abinci, balle yanzu muna zamanin tashe-tashen hankula da yaƙe-yaƙe da sace-sace da 'yan garkuwa da jama'a, da haka 'yan gudun hijira sun muna yawa. Akwai mutane kwance asibiti ba lafiya, akwai mutane 'yan gudun hijira, akwai mutane a gidan yari, akwai mutane marayu, akwai mutane cikin unguwanni gajiyayyu, kasashi, masu rauni. Ire-iren wannan ana buƙatar mu yawaita alkhairi da sadaka zuwa gare su. Sannan horo da alkhairi, a yawaita hani ga mugun aiki, a kiyaye harshe ga saɓon Allah, a kiyaye al'aura, a kyautatawa maƙwabta, a taimaki wato baƙi, a ciyar da abinci ga mabukata, sannan a kula da haƙƙin iyali, a mutunta su, a kyautata musu, a taimaki marayu, a kula da marasa lafiya, a gaishe su, a taimake su, a biya buƙatun masu buƙata. Sannan cikin abin da musulunci ke so, in kana shugabanci ga jama'a, kana shugaban ƙasa ko gwamna, ka taimaka ma al'umma ka a cikin wannan kwanuka, a sassauta musu, ina raba musu abinci, ragunan layya, shaddodin ɗinki da duk abin da zai sa rayuwa ta musu sauƙi, a raba su da tsananin rayuwa da wahala in akwai hali. Sannan kuma a yi ƙoƙari ya zama na cewa ana yawaita addu'a, ana yawaita addu'a don kwanakin da Allah yake ansa addu'a. Mun san abin da muke fama da shi na matsalar tsaro, mu yi amfani da wannan dama ta waɗannan kwanuka da yinin Arafa mu roƙi Allah ɗauki da gudunmuwa don Allah ya kawo mu da zaman lafiya. Haka nan ma ana son wato abin da ya shahi barin saɓon Allah, irin ƙarya, giba, annamimanci, ha'inci, saɓa alƙawari, can amana, zalunci, duk abin da ya shahi saɓon Allah da laifi, ƙarami da babba, a yi ƙoƙari a kiyaye shi. Sannan sama da komi ana da son yau ta zikirin Allah. Zikirin Allah ɗin nan ya haɗa da tasbihi, da tahalili, da takabiri, da tahmidi, da istighfari, da salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. In ma mutum zai ɗibi wani adadi cewa kafin wannan kwanuka su wuce zai ma Annabi salati dubu kaza ko miliyan kaza, daidai ne kuma zai iya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa waɗannan kwanuka mu ci ribar su. Allah ya ba mu ikon tsayawa ga bauta mashi a waɗannan kwanuka da sauran kwanaki na rayuwarmu. Kuma ɗan abin da muka samu muka yi daidai, Allah ya dare shi, Allah ya amsa kurakuranmu, Allah ya gafarta mana, inda muka kasa Allah ya cika mana. Kuma lallai wajibi ne musulmi su guji gaba tsakaninsu, domin kuma ake samun rahama da gafara a waɗannan kwanuka, to banda mutane guda biyu masu gaba har sai in sun shirya. Muna fata Allah ya ba mu zaman lafiya a wannan jiha da wannan ƙasa. Allah ya dawo mana da alhazanmu lafiya, Allah ya anshi ibadunsu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.